Hakika abubuwan ban mamaki ba sa karewa a wannan duniya, wasu za su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye. A makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wani matashi mai suna Yusuf Ibrahim, ɗan shekaru 27, wanda ya yi garkuwa da wani bawan Allah. Shi dai Yusuf Ibrahim ɗan asalin garin Joga ne da ke ƙaramar hukumar Tsafe, jihar Zamfara, wanda ya yi garkuwa da wannan bawan Allah a jihar Zamfara. Kuma cikin ikon Allah, wanda aka yi garkuwan da shi ya yi kicibis da shi a jihar Kano, tuni ya damƙa shi da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano. To, shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano ɗin, ga kuma yadda muka zanta da Yusuf Ibrahim.
Shekaru na 27.
A ina kake da zama?
Zamfara. A yankin Sheme muka kama shi, muka je da shi shan gida, muka aje shi, he da aka yi sati 2 muna waya da 'yan uwan shi. Daga nan muka neme su su kawo mana kuɗi, suka kawo mana 500,000, to muka ansa muka sako shi.
Kun yi garkuwa da mutane sun kai nawa? Gaskiya fa za ka gaya mu.
Tsakanina da Allah da Annabi, ran kai daɗe, ba mu shika yin kidnapping, amma dama mun na gaya ma mun yi kidnapping sau 10, amma mun yi sata shanu dama irin na ƴan uwanmu haka. Kidnapping ba mu daɗe da fara shi ba, kuma muna fara haga hanyoyin duk dai motoci ba su tsayawa. To da yake shugaba gare mu kuma, kaga in za a tahi irin wannan aiki da yawa, za a kai dai a ɗan rere ba mutum, a ba wannan kaza, a ba wannan kaza, kamar 20,000, 50,000, kamar in ka samu miliyan 1 ana da yawa, kaga ba kowa zai samu yanda yake. A gabana, tsakanin da Allah, an kashe mutum 10.
Kai ka kashe ya kai nawa? Gaskiya ba za ka faɗa.
Ni na kashe mutum biyu. Game shiko da waɗan shahan 10.
Na?
Ni na kashe mutum biyu.
Na? Ka kashe mutane biyu.
Eh.
Ina da ina kuke tarewa?
Tsakanin Sheme da Yankara zuwa Faskari, Kusheri.
Kai me kaka jihar Kano yanzu?
Na je buki Gombe, tsakanin abun ga Biyu da Gombe, wajen abun ga Garkida. Zan dawo nan sai Allah jarrabe ni, wannan mutumin da muka kama muka an sama 500,000 ya gane ni. Ban taɓa shigowa Kano tun da nake a rayuwata, hanya ta biyo da ni.
Shi kuma Alhaji Boma Umaru asalin ɗan garin Shika ne da ke birnin Zazzau, ɗan shekaru 61, wanda ya ɗauko zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1 domin zuwa ya ba rundunar 'yan sandan na jihar Kano cin hanci don a kuɓutar da Yusuf Ibrahim. Kaico, ga yadda muka zanta da Alhaji Boma Umaru.
Abin da an kai, abin da ya faru, na zo da kuɗi belin wannan naira miliyan 1. Daga isuwa ta OC Ali ya ce, "Kai da kan kaza kana biyo ɓarawo ɗanki da nafi, to tsakanina da Allah ba zan baka ba." Shine ya kame ni ya tsare ni, yau kwana na 38 ina hannun shi.
To, daga bisani ne kuma muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Waɗannan mutane da kuke gani, wannan na farko dai akwai wani bawan Allah da ya mana kira na gaggawa, ya sanar da mu cewa ya gane wani kamar shine wanda ya garkuwa da shi akan hanyarsa daga Kano zuwa jihar Zamfara, wanda a wannan lokacin kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sandan kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki, CSP Usman Abdullahi, wanda suka je suka kamo shi, wanda bayan sun kamo shi ya tabbatar da cewa shi ne ya garkuwa da wannan mutum, suka karɓi kuɗinsa naira wato 500,000. Haka zalika ya mana bayanai da dama akan yadda suke garkuwa da mutane da kisa da suke wa mutane akan wannan hanya. Haka zalika bayan an kama wannan din ana bincike, wato sai ga wannan ya sako kai. Wannan tsoho da kuke gani ya zo wajen 'yan sanda da kuɗi naira miliyan 1. To kuɗin yanzu haka an je an ajiye su a banki saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki. Da ya kawo miliyan 1, ya samu OC na anti-kidnapping, SP Aliyu Muhammad, tare da bashi cewa ya karɓi wannan kuɗin domin ya ba da wato belin wannan ɗan uwa nasa, wanda a wannan lokacin ya kama shi ya kulle shi tare da shi ɗin, sannan kuma ya sanar da kwamishinan 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda kuma ya ba da umarni gaba ɗayan su biyun a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma kotu ta ba da umarnin hakan. Kotu ta ba mu umarnin a ci gaba da tsare su da kuma gudanar da bincike. Duk da yake cewa wannan da kuke ganin sa na farkon, taurin zuciya da taurin rai da rashin imani a gurinsa ya yi yawa. To da zarar mun kammala bincike a kansu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Shi kuma wannan kuɗin da ya faɗa ɗin nan ya zo da su, saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki an kai su suna banki an ajiye, saboda kuma ana ci gaba da bincike. Sannan da zarar an kammala bincike za mu ci gaba da wato gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma, musamman waɗanda suka gani suka taimaka mana aka kama wancan. Kun ji dai wancan Mai garkuwa da mutane kuma mai kisan kai. Haka zalika kuma a ci gaba da addu'a duk inda suke irin waɗannan ɓata gari, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. To kuma masu irin wannan halin wanda zai ce wai dan uwanka an kama shi, kai yunkuri ka ce wai zaka zo gurin yan sanda wai da kuɗi wai a sake shi, kuma daina wannan tunanin. Duk wanda ya zo hannu shi ma fa dokar za ta yi aiki a kansa.
Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yaye.